Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, sabahul khair. Yau take Juma'a, Juma'atu babbar rana. Da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan kuma kuna jin daɗin wannan shirye-shirye da suke zuwa muku a wannan shiri na Gari Ya Waye, musamman yadda shirin ya karkata akan abin da ake kira mental health, wato lafiyan ƙwaƙwalwa. A jiya an tattauna maudu'i mai muhimmanci, alakan siyasa da tasirin siyasa akan ƙwaƙwalwa, akan lafiyan ƙwaƙwalwa ta fuskan zamantakewa.
Lafiyar da lafiya da lafiyar ƙwaƙwalwa, eh. Na'am.
Hajiya Mimi, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Da fatan kina kula da kwakwalwanki lafiya.
Ai muna kula da su muna karɓar darsa ko in ce karɓar shawarwari daga masana kiwon lafiya na ɓangaren ƙwaƙwalwa.
Da fatan komai da komai yana lafiya. Yawwa, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kamar kin ga maudu'in da aka tattauna jiya, wanda likita ya mana ya warware mana zare da abawa.
Mm. Mm.
Ta fuskan siyasa, akwai mutane da yawa wanda ma in ka ce musu cewa siyasa tana taka rawa gurin abin da ya shafi lafiyan ƙwaƙwalwa, wasu da yawa ba su sani ba.
Mm. Mm.
Amma irin bayanan da likita ya jiya, sai abin ya ƙara buɗe mana kai, ya ƙara wayan mana da kai ta fuskan za mu fahimci cewa to akwai abin da ya kamata mu kiyaye, akwai abin da ya kamata kuma mu yi domin tsira da lafiyar mu, ko ba gaskiya ba?
Mm. Wayar mana. Mm. Mm.
Saboda ita wannan ƙwaƙwalwa, kamar yadda muke kula da sauran gaɓoɓi na jikinmu, dole ne ita ma mu kula da ita.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Dole ne mu kare kanmu daga yin wasu abubuwa, sannan kuma mu yi embracing wasu yin wasu abubuwa domin mu tsira da mutuncin mu, ko ba gaskiya ba?
Mm. Za ka ga mutane da dama kamar waɗanda in dai suka fara harkar siyasa, za ka ga fa abubuwa na musu yawa.
Ƙwarai.
Ba kowa suke kasancewa tare da shi ba, kuma yawancin ɗaga waya da sauransu. To wasu mutanen ba za su gane ba cewa a hatta mata na gida kuma matansu kamar irin na gida haka za su fara fuskantar ƙalubale, su ce a mai gidana baya kula ni ko kuma baya yawan zama a gida saboda yanayin jama'a da matar honorable irin wanda suke yin abubuwan siyasa.
Ƙwarai da gaske. Mata honorable kenan ke nufi. Ƙwarai da gaske.
To amma daga lafiyar kwakwalwarmu, idan akwai abin da ya kamata a ce ka jure, in kwakwalwarka za ta iya jurewa ko kuma kanka za ka iya jurewa, kwakwalwarka ba za ta iya jurewa ba. To idan ka ji wani irin abin da ya shafi stress ko kuma abin da ya shafi irin hayaniya da abin da ya shafi kana ganin zai kawo maka damuwa a cikin rayuwarka ko kuma matsalar kwakwalwarka ko ma da gida ma gaba ɗaya, to sai ka je ka ziyarci likita.
Kin san kamar ke
Ko bayan ma idan an gama siyasa ko kuma an zauna lafiya, ai ana ɗan samun likita haka ya zo ya ce to bari ɗan gwaggwada mu ko kuma ya gwaggwada abin da ya shafi saboda an gaba abin da ya jibici al'umma da sauransu.
Ai matsalar, kin gane,
Daidai abubuwa da yawa kai siyasa fa kuma yadda ya take fa tana da hayaniya.
lamarin al'umma ba a gamawa da ita, misali musamman ta fuskan siyasa.
Mm. Mm.
Daga farko sanda ka fara campaign, mutane ne, al'umma ne.
Mm. Mm. Mm.
Aka zo ana yawon siyasa, al'umma ne.
Mm. Ga ba zama.
Hatsuwa da delegate, al'umma ne.
Mm. Mm.
Bayan ka ci, al'umma ne.
To, to.
Rantsarwa, al'umma ne. Ka shiga ofis, nan ma al'umma ne.
Al'umma ne.
Sannan kuma dole ka ƙara waiwayo al'umma gurin yi musu aiki. So ba za ka taɓa gamawa da al'umma ba, kawai sai dai ka iya abin da za ka iya.
Gaskiya. Mm.
Amma dole ne a wannan processes ɗin da kake bi, to kake ƙoƙari kana kula da kanka.
Wani da zarar ya fara a abin da ya shafi siyasa, shi kenan za ka ga rashin lafiya iri daban da ya kwanta wannan saboda abin da ya shafi duk jiki gaba ɗaya na motsawa.
To ai ke banda abinki, abu ne wanda pressure yake hawa mutum.
Gaskiya kuma lamarin al'umma ai ta sai a hankali.
Da wanda ya ci fa da fa wanda bai ci ba, duka fa suna fama da pressure.
Na'am. Hmm.
Kina ina mutum gashi ya ci zaɓen ma an gama komai, amma wannan jinin nashi da ya riga ya hau kafin a sanar bai riga ya sauko ba, sai kuma ga wasu pressure again daga mutane, kiran waya da sauransu kafin ki nema mutum ki rasa, kike ji an ce kafin rantsar da wane ya rasu, ko gaskiya ba?
Hmm. Mm. Mm. Hmm.
Saboda su ga baki ɗaya rayuwarsu a wannan mizani na pressure take, kuma wannan pressure shi yake zuwa musu ƙwaƙwalwa da kana a samu matsala, ko ba gaskiya ba?
Mm. To ina ka duba irin mutanen da suka fito siyasa kuma Allah bai ba su sun ci kujerar da suka fito takara da shi ba. To banda irin wannan zirga-zirga da kuma fama da jama'a da aka yi, ƙarshe kawai sai ka ga an ce ba su ci ba. Shi ma wannan sai ka ga wani cuta ya same su lokaci guda.
Dole ne ai, dole ne ka kashe kuɗi maƙudai ba kaɗan ba, wani ma har da bashi, wani ka sai da kadarorinka, Ka sallama 'yan gari, ka sallami 'yan bangan siyasa, sallami delegate, an yi kaza, an yi kaza, an zo a ƙarshe an ce, "Mimi, takarar nan da kika yi baki ci ba."
Dole a dinga fa ziyarta fa asibiti fa. Mm, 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 Ka kawo wani budget wanda za ka ɗora daga kai.
Dole a samu matsala ba.
Gaskiya, to amma fa tawakkali yana da kyau.
Amma kin ga likita Tawakkali yana da kyau, kuma likita ya mana bayanin cewa yawan motsa jiki yana taimaka ma lafiyan ƙwaƙwalwa, yana ƙara ƙarfin brain cells, ko ba gaskiya ba? Shi yasa a daidai wannan gaba za mu tafi zuwa ga zangonmu na farko, wato fagen wasanni, domin mu ga memo ya zo mana da shi, domin kwakwalen mu su ƙara samun brain cells, ko ba gaskiya ba?
Saboda mu To masha Allah, Masu kallo da ku shirya, ga shirin da fagen wasanni.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. A wannan makon za mu kalli tawagar ƙwallon kafan Najeriya ta Super Eagles, wacce ta yanki tikitin shiga gasar kofin nahiyar Afirka, wato African Cup of Nations, damammakin da take da ita da kuma shirye-shiryen da ya kamata a yi domin kaiwa ga nasara. Muna tare da abokan aiki Muzammil da kuma Sirajo na iya Kududdufa. Barkanku da shigowa.
To masu kallon, barkamu da wannan lokaci.
Masu kallo, barkamu da wannan safiya.
Kududdufawa, hanya ya ne? Na ga mutum fa
Ya ce an yi gwari.
Ban gane gwari ba, Kududdufa, me ya faru?
Dama ai duk me ake cewa, duk shekara sai ka samu ƙungiyoyin da suka yi gwari, wasu kuma suka yi daidai, ma'ana a wajen sayan 'yan wasa ko wajen sayan masu horarwa ko kuma wajen gudanarwa.
To Bandaro, tun da kai na san ka zauna a wasu wurare.
To bari mu fara, bari mu dawo a gida. Tun kwanakin baya tawagar Super Eagles ta sami tikitin shiga gasar kofin nahiyar Afirka da sauran wasa ɗaya ma. To amma ina aka kwana? Saboda akwai mazaje a gaba, akwai gwaraza, ko kuma ce akwai manya-manyan ƙasashe da za su ba da matsala. Ita kanta mai masaukin baki ta wannan karan, Ivory Coast, ƙasa ce da ta daɗe tana wato taka rawar gani a wannan gasa, kuma ana ganin wata dama ce a gare ta na ta lashe wannan gasa. Akwai ƙasashe irin su Morocco, wanda za mu ce kusan ita ce ma kan gaba a halin yanzu, inda kana magana a nahiyar Afirka, Morocco ita ce kan gaba. Baya ga nan Zambia, duk da ana ganin kamar ta ɗan yi ƙasa kwana biyu, amma dai an shekarun nan Zambia tana farfadowa sosai ƙwarai da gaske. South Africa ita ma a 'yan shekarun nan South Africa na gaskiya tana ƙoƙari. Ba mu ambaci Senegal ba, ba ma sai an faɗa ba, da ma Senegal kusan ita ce ma, in ka ce Morocco zaka ce Senegal. Ba za mu ce wani abu akan Ghana da Kamaru ba, sun zama kusan Ghana, Kamaru, Najeriya, komai ka iya faruwa ne tsakanin wayannan ƙasashe ne guda uku da taurari ne, amma kuma suna da wani raunin da sun ɗan disa shi, za mu iya cewa. Algeria ma kusan wannan rukunin zaka sata, Tunisia kan kan kan. Bari mu fara a wayannan ƙasashen akan gaba. Muzammil, wacce ce kake gani? Ivory Coast ni ina mata ganin cewa wannan damar ta kasancewa a gida wataƙila za ta yi wani abu. Ka kaɗa kai baka da.
Ni ban yadda ba. Ai Ivory Coast, tunda wancan 'yan zamanin suka riga suka kauce, to kusan yanzu batu suke na ginawa.
Golden generation
Amma wayannan ƙasashen da ka faɗa, haga Afirka ta Kudu, Morocco, Senegal, da ita kanta Najeriya din, da kuma Kamaru da Ghana, a yanzu za ka iya cewa sun farfaɗo. Ina kusan haka ne. A kwanan nan ma kaga abinda wannan yake magana akai shine Sadio Mane yake cewa yana gani shi Najeriya suna da cikin ƙasashen da za su iya bawa Senegal wato matsala ita wannan gasa da za a yi. Amma bana ji Cote d'Ivoire a yanzu karfinsu in ya kai Morocco, Senegal ko Afirka ta Kudu.
Eh, ai ka sa akwai ƙarfin gidan nan, wani lokaci yana dan taka rawar gani, wani lokaci
Amma a yanzu nagarta ce da ƙwarewa yanzu, idan kuma kana da mai shi kansa wannan yana taimakawa.
Da mai horaswa,
Eh, baya ga wannan, amma ƙarfin batun a ce gida yanzu ta riga ta kau a harkar ƙwallon ƙafa. Ba na ganin Ivory Coast za su zo su taɓaka wani abu, za su fito daga rukuni dai, amma tsakanin irin wasan 16 ko abin da shafi wasan zagaye na 'yan takwas ko kuma wasan kusa da na ƙarshe, a nan za a iya samun matsala gaskiya a yi raga-raga da su. Amma kamar da kai Morocco ka zo ka Ba batun daga
Kudu ba daga masa kafa ba. Dan da su.
Kaka manta yanzu ƙungiyar kamar renanta ake yi, suna sabbin matasan 'yan wasanni wanda a yanzu ba su yi suna kamar irin lokacin da su Didier Drogba su Yaya Toure suke ba.
Amma suna da kamar Akalla kamar suna da ɗan gaba mai kuzari. Akwai 'yan balfa, akwai su Wilfred Zaha, akwai Sebastian Haller, duka bai kusan abin da ya Najeriya ne.
akwai 'yan wasa,
Farka manta mu ma yanzu haka muna da matsala abin da ya shafi ƙasa. Idan kai magana 'yan wasan nan nasu, misali mutum biyu nan da na gaya maka, in ka cire Victor Osimhen a Najeriya, a ka gane wanda kake da yaƙini, sai kuma Taiwo ne kusan ƙarshe-ƙarshe Nottingham Forest mun ga ya farfaɗo, amma kusan wasan Najeriya har yanzu bai karɓi Tayo ba.
Ai ɗaya matsalar ɗaya matsalar wacce take a ɓoye take, mamar wacce ita ba ganin ta ake ba, shine wajen gudanarwa, shine ma'ana jagoranci da ake yi.
Ka gane?
Wannan yana taka muhimmiyar rawa a wajen nasarar ƙungiya. Kamar yadda muke magana, kamar Cote d'Ivoire ba su da ko ana gani ba su wannan ba, amma idan suna da kamar tsari da wajen gudanarwa, sai su zo su yi fiye da abin da irin
Shine abin da ake magana.
Eh, ba ma wannan ba.
ƙasashen da ake gani suke da manyan 'yan wasanni.
Babban matsala shine wannan mai horarwar namu, adadin wasan da aka ci shi ya fi adadin wasan da ya ci yawa. Sannan ka duba ƙungiyoyi wajen 19 fa ya horar a tarihin horarwarsa, amma me ya taɓuka a su?
To ai dama haka muka ɗauko shi ai.
Inda ya baro ma ya zo Najeriya, ka duba ka gani. Kusan ni ban yadda da wannan mai horarwa ba, gaskiya akwai matsala.
To ai yanzu gashi kuma ana tunanin za a ƙara masa ya je ya kalli matakin wasan kusa da ƙarshe.
Bari mu kalli bari mu kalli ma abubuwan da suka kasan shi a kankin kansa. Kwanakin baya Najeriya ta yi wasannin sada zumunci, akwai Ecuador a lokacin, akwai Portugal, akwai Mexico, duka kar ka manta wasan mu da Portugal.
Dama da Mexico suka fara.
Eh, kar ka manta wasan mu da Portugal yadda aka wato sha
Da Poland ma har da
huɗu
kashi sosai.
Poland.
ba ko ɗaya.
Eh, abin da ya faɗa a wannan lokacin shine kamar dama gwaji suke na salo, don haka bai da wani tsayayyen salo ko wani abu. To duka mun ji, amma mun ga abin da Senegal ta yi da Brazil misali, ka gane? Wannan wani abu ne da zai nuna maka, ka gane, wani abu ne wanda yake fitowa karara, kuma shekarunsa na ko kuma ci tsawon lokaci har yanzu a ce Super Eagles ba ta da wani tsayayyen salo na wasa.
Wasan kura.
Idan ka kalli Super Eagles a halin yanzu, baka da wani tsayayyen lamba 10 wanda zaka ce shine yake juya wasan nan yadda kake so. Bai na yi mamaki a ce an ɗauko Joe Aribo an sa shi a wasa misali a Super Eagles.
Ba zai iya ba.
Mutumin da yake Southampton sun ma faɗa relegation a Southampton ɗin ma an zo ba a amfani da shi. Wani lokaci yadda kake wasa, ka gane, shi zai baka dama ka shigo. Amma akwai yawancinsu da za ka ga cewa ba sa samun damar taɓa taka ledan nan, kuma sai a ɗauko su a saka. Ko babu komai, rashin buga wasa yana iya shafar yadda kake zaka ba da gudunmawa.
Kamar wannan gurbin, Muhammad, ina ga abin da yake faruwa shine har yanzu Najeriya lalibe ake yi a cikin duhu.
Mm.
Kuma gwanintar da muka gani irin 'yan wasa na baya ya ta'allaka ne da irin salon da masu horarwa suka gina da kuma tarihin ita ƙasar.
Mm. Mm.
Amma yanzu kwata-kwata an kauce, kuma shine yake ta ba da matsala.
Mm.
Ya kamata idan har baka da irin 'yan wasa irin ko su Jay-Jay Okocha din, baka same su ba a wannan zamanin, ba mu ce ba za a iya ƙara samu nan gaba ba, to sai ka dubi wani irin 'yan wasa kake da su, wani irin salo ne zai dace da su.
Mm. Mm.
Abin da ya kamata wannan kamar akwai ɓangare shi kansa na tsare-tsare technical kenan, wanda har yanzu muna jira mu ga wane ne ma zai jagoranci wannan.
Mm.
Amma a hukumance akwai wanda yake darakta wanda yake kula da wannan ɓangaren.
Eh, amma
Mm.
To wanda yake tsari ne wanda duk wanda ya zo, kowane irin mai horarwa ne, mu ga tsarin mu, ga salon mu, ga abin da ya kamata a ce an yi. Shi ne nake gaya maka magana wajen jagoranci shi kansa wanda yana taka muhimmiyar
abu ɗaya, eh, akwai abu ɗaya ma da nake gani
Mm.
rawa.
Najeriya ana da matsala wajen 'yan wasa, ana da matsala wajen mai horarwa da kamar shi gudanarwa abin da yake magana.
Mm.
Amma ka lura kamar su Senegal da Morocco a City suke.
Mm.
Me yasa na faɗi haka? Senegal ta lashe ƙwallon rairayi 'yan ƙasa da shekara 20 gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Mm.
Akwai ragowar gasa guda biyu, 'yan ƙasa da shekara 17 ne duka su ne.
Mm.
Yaushe Najeriya za ta zo wannan wajen shine abin tambaya. Har yanzu akwai sauran rana a kaba.
Yaushe za ta dawo wannan gurin?
Yaushe za ta dawo? Tambayar ma da ake kenan.
To lokaci ya riga riske mu, ina ganin kamar a mako mai zuwa da yake wayannan batutuwan suna da yawa wanda ba mu taba su ba game da abin da ya shafi ita kanta gasar ta nahiyar Afirka. In ya so za mu sake dorawa da wayannan batutuwan da muka riga muka fara. Na gode ƙwarai da gaske da lokacin ku.
Malam Muhammadu mai babban suna, sannu da ƙoƙari.
Gaskiya yana ƙoƙari dan irin sunaye, wani sunayen ma wallahi a ball gaskiya ban san su ba.
Kamar irin su Jahiluka Babaluka, irin su Polo Maldini, irin su Alexandra Costacurta, irin su Bakayoko, Makayoko, Papayoko, Mimiyoko.
Yeah. To ka gani yanzu duka ya isa haka. Gaskiya ya isa haka. Tai irin wannan sunayen haka. Ah, wanda to yanzu na gane wannan kawai dai yanzu na gane.
A magana da gaskiya akwai Bakayoko. Na baki assignment. Idan kina tunanin kamar kirkiran sunan nan miki, ki je ki binciko.
Gaskiya wannan assignment din bai karɓu ba.
Ah, na ce miki akwai Bakayoko, akwai Mama Yoko, akwai Papa Yoko, sannan akwai Mimi Yoko.
Bai karɓu ba wannan assignment din. To. Sai ka ce Mimi Yoko. Ah, gaskiya.
Su family ne guda ɗaya, duka sunansu da Yoko Yoko take karewa.
Har da Mimi kuma.
Idan baki yadda ba, gobe ki je ki binciko, za ki zo ki bani ansa.
Ban yadda ba. To masha Allah, masu kallo za mu je zango na gaba, shirin nan na fagen nishaɗi. Ga shirin fagen nishaɗi.
Ko da yake G-Fresh ba sabo ba ne a fannin waƙa, musamman ma a salon hip hop. Ya shahara da ɗan uwansa Al-Amin Ibrahim, inda suka yi faɗi tashi tare kafin a san su. Sun saki kundin waƙoƙi kamar Forget Your Enemy, No Pain No Gain da dai sauransu. Amma waƙar da ta fitar da su ita ce waƙar nan ta Kano to California. Yayin da shi Al-Amin ke waƙa cikin ruwan sanyi, shi kuma Abubakar wato G-Fresh ya karkata ne zuwa fannin gambara ko hip hop.
Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau na
What's up? America ma. Yeah, come to California. Can you feel me? Lagos to Australia. Did you hear me?
Sun sayar da CDs ɗinsu na waƙoƙinsu a wurare da dama kan a san su. Daga baya can aka daina jin ɗuriyarsu, duk da cewa sun ci gaba da yin waƙoƙi a bayan fage. Shaharar G-Fresh ya faro ne lokacin da ya fara wallafa bidiyoyi yana maganganu akan batutuwa na yau da kullum, inda mabiya suka fara bibiyar shafukansa. Wasu kan mai da martani akan abubuwan da ya faɗa, amma G-Fresh cikin barkwanci zai mai da nasa martanin ko da kwacin fuska ne.
Eh mana, gani nan gang gang gang. Eh mana, eh faru. Kai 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 kai. Kai, wai ku dole sai an yi faɗa? Dan Allah dan Annabi, dole sai an yi faɗa? Ku bar mu mana. Ya za ki je kina bidiyo kina cewa wai Niger babu makaranta? Me faru? Me faru? Ku dole sai an yi faɗa? Sannan da Allah kuma 'yan Niger, wasu 'yan Niger kuma ku dinga irin banzatar da irin waɗannan mutanen mana masu irin wannan maganganun. Wai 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 kawai wai me faru, me faru? Ai a Niger babu makaranta, na zagaya a daidai ina. 'Yan Nijar da suke da ilimi, 'yan Nijar da suke da wayewa, 'yan Nijar da suke da karamci da fahimtar rayuwa da mu'amala mai kyau da kyauta da rashin baƙin ciki da jin ƙan na ƙasa. Ya za a zo kuma ana mana irin wannan? Ku dole sai an yi faɗa. Wai ni da Niger da Najeriya ni ba ma na ganewa wallahi, ni na ma rasa ma me zan ci muku wallahi. Na kasa ganewa. So ni I love Niger. I love it. I love the country. I love the country to the extent. I love the country to the core.
Kai ta kai ga cewa ana amfani da kalmominsa kamar me ya faru, Kano State Material, jiki duk madara, na Sadiya Haruna, ba da kanka a sare, ba da kanka a mazge. Sai kuma yanayin da yake zuba turanci da dai sauran kalmomi da suka zama sara a tsakanin matasa. Daga bisani sai shi da shahararren mai wallafa bidiyoyi a kafafen sada zumunta wato Sadiya Haruna suka fara soyayya, wanda a lokacin kowa ke ganin kamar wasa ne. Kai sai su da suka fito ma suke cewa su fa ba soyayya suke ba. Kwatsam sai aka wayi gari aka ji ɗaurin aurensu, wanda hakan ya zamo bazata ga mutane da dama. A halin yanzu G-Fresh ya ci gaba da gwagwarmayarsa a fannin waƙa, inda yake zuwa bukukuwa da wasanni don nishaɗantar da mutane da dama. To masu kallon mu, me za ku iya cewa game da G-Fresh? Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkan mu da dawowa daga zangon fagen nishadi. Wannan fagen nishadi na musamman ne. Zai faru.
To me faru? Me faru?
Tauraruwan G-Fresh Alamin.
Na ba da kanka a ne? Na ba da kanka a gilla?
Mimi Fonsto.
Na ba da kanka a Antaye.
Rashin zuciya Fonsto. Wato a wannan bawan Allah, tauraruwar shi tabbas tana haskawa.
Gaskiya ne.
Shi Allah ya nufe shi da zama ango.
Fresh na Sadiya Haruna.
Kwarai da gaske.
Ba da kanka a antaye.
Ko ba a sare bane ma.
Eh, a sare da antayewa da kuma na gil.
Antaye ne. Kin gane ko wannan bawan Allah G-Fresh ni yana burge ni.
Gaskiya yana burge ni.
Energy din shi daban ne. Kuma duk abin da za a ce yayi, a ce kaza Baya fushi.
Kuma fa baya fushi.
Zagi, suka, tsokana baya hana shi abin da zai yi.
Sosai. Idan ka zage shi ma sai dai ya gode maka. Gaskiya.
Kwarai. So haka ya kamata a ce mutum ya zama dai, musamman kana a dealing da abin da ya shafi abu na al'umma.
Sosai.
Public. Bai kamata kai kana misali matsayin celebrity ko wani abu ba. Daga an tanka an maka katanka da sauransu.
Akwai wanda zaka ga Shi ma fa ya fara samun backup fa.
Backup? To yi To yi mana backup mu je.
Ya fara samu. A ba da gani bane ba, ka je TikTok zaka samu, zaka gani. Masu kallo, shirin Fagen Nishaɗi kenan, za mu je mu dan tsahirta, idan muka da za mu kasance da shirinmu na gaba.
Haka muka saba, haka muka iya, duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Kamar da kuka sani, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirin fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai, mawaƙa, masu shiryawa, masu ɗaukan hoto, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokacin mun karɓi bakuncin matashiyar jaruma wanda ta shigo da kafar dama cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda izuwa yanzu tana da fina-finai akalla tana da fim ya kai guda 30 a cikin shekara ɗaya. Kada in cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar muku da Hasina Zo Mu Zauna. Hasina, ya gari?
Wallahi lafiya
An ce kin shigo da kafar dama. Baki fi shekara guda ba amma fim ya kusan 30. Kai, kin yi sa'a. Cikin ƙanƙanin lokaci, daƙiƙa 30, ki gaya mun wace ce Hasina.
To, ni dai suna na Hasina Abdullahi. Sannan an haife ni a garin Gombe. Amma yanzu ina garin Kano da zama.
Kamar ɓangaren karatu fa?
Na yi karatu, amma dai ban yi da yawa ba.
Kin yi firamare a kaza, kin yi sakandare kaza, yanzu kina kaza ko?
Haka ne.
A iya ina aka tsaya a karatu?
Gaskiya a sakandare na tsaya.
Ya secondary school, amma ana sa ran dai nan gaba
Insha Allah, yanzu haka ma ana.
Ko kuma dai kasuwanci ake so, ko a haɗa duka dai?
Dukan dai ya Maganin mai gasa.
san sana'a goma ko? Yawwa, ya fi a yi fim, a yi kasuwanci, a yi karatu.
Tabbas.
To, ban sani ba, duba da cewar kin ce baki wuce shekara guda a cikin masana'antar shirin fina-finai ba. Kafin ki zo cikin masana'antar, me kike yi?
Ina business gaskiya.
Business wani iri?
Ina business online.
Ok, online business. Sai da
Irin hijabai, dogayen riguna, takalma, jakunkuna, har da dai atamfo, har da su shaddodi ma.
Har ma da na maza da na mata?
Duka ina yi.
Masha Allah, amma dai ba tsaya ba.
A ina yi yanzu ma.
Kina cikin wannan sana'a da take samun kuɗi, saye da sayarwa, mutane daga ko ina ana zuwa a sai kayanki. Me ya ji hankalinki kika ga kina da wata rawa da zaki taka a cikin Hausa film?
To ni fim na ɗauke shi ne a matsayin abu biyu dai gaskiya na ɗauke shi. Na farko ina so, ina da ra'ayinsa. Sannan na biyu kuma kamar business ne shi ma.
Eh, ai ba kama bane, business ne.
To, na business ne.
Saboda kasuwancin shi da kuma wataƙila faɗakarwa ko?
Yawwa, har da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa duk ma, eh, ka ƙara.
To na ƙara miki ne? To ban sani ba, duk abin da kika ga ɗan adam ya ɗauki ƙafa ya sa yana yin shi tsakani da Allah, yana da wani buri a ciki. Haka ne?
Haka ne.
Wani buri ke da shi kike so ki cimma a masana'antar shirya fina-finai?
Gaskiya ina da buri kamar ina dai faɗakar kuma sannan na nishaɗantar ɗin dai, sannan kuma kamar dai yadda na gaya maka kawai dai.
Ki suna. Eh, duk duniya ta san ki. Na san yawancin ku kun zo kun suna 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 suna.
Insha Allah. Haka ne. Ina so duk inda Hasina ta sa ƙafarta a ce wance ce.
Zuwa yanzu kin kai shekara nawa a wannan masana'anta?
Shekara ɗaya.
Ɗaya. Kin yi fim ya kai guda nawa?
Zai kai 30.
30 a shekara ɗaya.
Insha Allah.
Kai, sai na tafa miki. Wanne kika fara?
Fim ɗin da na fara yi shine Baƙar Tukunya.
Baƙar Tukunya. Kai, wankin ta zai wahala fa. Ya labarin Baƙar Tukunya yake? Ke ce Baƙar Tukunyar?
Ba ni ba ce.
To ya labarin yake? Wace rawa kika taka?
Mama ta ce kawai. So na taka rawa a Baƙar Tukunya na ni bazawara ce, an sake ni. Ina da yara biyu, mijina faskare ike, Audu mai ice. To bayan ya sake ni, mahaifiyana takan ban shawara na yi wanka, na yi kwalliya, na fita kamar dai business in ce na samu kuɗi.
Shi ne na farko kenan. Za ki iya kawo mun sunayen fina-finan da kika fito a ciki saboda masu kallo su tabbatar da cewa eh, lalle ta yi fina-finan nan guda 30?
Zan iya, amma ba zan iya kawo su duka ba gaskiya.
Eh, duka ba dai. Ai ko rabi kika kawo ko kwata ma yayi.
Akwai So da Hawaye, Matar Mutum, Baƙar Tukunya, Zo Mu Zauna, Marainiya, Kuku, Kwana 90. Da dai sauransu kawai.
Da sauransu dai suna da yawa, tunda ba ki san watakila za a tambaye su duka ba.
Eh.
Ga su kin faɗa da yawa kuma sun kai guda 30. In na ce ki zaɓi best three movies ɗin da kika yi, wani za ki ɗauka da wani za ki fara?
Marainiya.
To, sai na biyu.
Zo Mu Zauna.
Ai dole ma. Sai mai wanne kuma?
Sai Baƙar Tukunya.
Oh, Bakar Tukunya.
Eh, shi ma.
Marainiya, Zo Mu Zauna, Bakar Tukunya.
Duk ina son su ragowa ma, amma wannan dai.
Eh, amma tunda an ce a zaɓi uku, shi yasa kika fara daga nan. To, ban sani ba, kin san shi jarumi a kullum yana da sha'awar a ce gashi fim ɗinsa ya fito nomination ko ya samu nomination na wani award, ko ma watakila ya je ya ci wannan award ɗin. Kin taɓa samun wani award a cikin shekara ɗaya nan?
Gaskiya ban samu ba.
Amma kina sa ran nan gaba irin aikace-aikacen da yake zai kai ki wannan mataki?
Yauwa, insha Allahu.
Idan Allah ya sa kin kai matakin da kike so, kin cika, kin tumbatsa, kin samu arziki a harkoki, duk duniya ta san ki, da kin wuce ana cewa, da kin wuce kina cewa Hasina Abdullahi ko?
Eh.
Hasina Abdullahi, Hasina Abdullahi. Ya kike so ki saka wa jama'a, musamman marasa ƙarfi?
Gaskiya zan yi taimako sosai.
Me za ki musu?
Zan ba su gudunmawa da tallafi. Walau ga kuɗi, haka abinci, kayan sa, gashi nan dai duk insha Allahu.
Kin san mutane kala kala ne, yanzu kamar ni ma mutum ne, ni ma za ki iya ban kuɗi kenan da abu.
Zan baka mana, amma ka fi ƙarfin.
A'a, to waɗanne irin mutane za ki dinga taimakawa shine abin da nake son gane.
Yauwa, yauwa, nakasassu. Sannan kuma da gajiyayyu.
Yawwa, na kasa, yawwa. Eh?
Nakasassu da gajiyayyu.
Wasu su waye gajiyayyu su?
Gajiyayyu su ne waɗanda ba su da shi.
To, na kasassu wanda kuma suke da nakasa a jiki, irin marayu, zawarawa, ko?
Su kuma yauwa, eh. Yauwa, duka. Ka ɓullo wannan ɗin.
A'a, kamar ina kallon zuciyarki ko? Eh?
Eh, haka ne.
Kina kallon kamar ina kallon.
Eh.
Yanzu akwai jarumai kala-kala a Kannywood. Kamar da wa kika fi sha'awa a ce gashi an haɗa ki jarumi fitacce, an haɗa ki kun taka rawa, watakila ma kin bashi mamaki? Yasa akwai jaruman fa mazan fa eya ne.
Sarki.
Sarki, sarakan da yawa.
Ali Nuhu.
Kin san Ali Nuhu sarki ne.
Ah.
Yakubu Muhammad ma sarki ne. Adam Zango sarki ne.
Adam Hassan ma sarki ne.
To, kin ga sarakan da yawa dole abu Sani Danja ma sarki ne.
Suna da yawa.
Tiwa Shaba ma sarki ne. A kin yi dariya.
Eh mana, sarki ne na san sarki.
To, a cikin mata kuma wace ce take baki sha'awar kike son a ce wataƙila an haɗa ku fim tare?
Gaskiya yanzu ba ta nan, ta yi aure.
Wace ce?
Tsamiya.
Aisha? To, ba wacce ta gaje ta kuma?
Aisha Tsamiya. Eh, akwai.
Wace ce ta gaje ta?
Jamila Nagudu.
Jamila ko dai na ji sakin yan dariya tukunna.
A'a.
Sai eh?
A'a, haka ne.
Akwai ƙorafe-ƙorafe. An taɓa wurin ƙorafi?
Taɓa.
Yawancin al'umma da suke kallon mu a gari a kullum sukan yi tsokacin cewar yawancin matan da suke shigowa cikin fina-finai suna tsallakowa ne ta katanga, kuma tabbas ana samun irin wannan matsaloli a cikin Kannywood ɗin. Da za ki shigo cikin masana'antar shirya fina-finai, ta wata ƙofa kika biyo?
Gaskiya ta ƙofa na shigo, tsarkakkiyar ƙofa wadda kowa yake so ya shiga.
Shi yasa na tambaya.
Iyayena sun bar ni.
Yawwa, ɗaya.
To sannan da yardar su da na shigo harkar nan.
An yi rijista kuma da hukumar tace fina-finai?
Na yi rijista duk sannan Tabbas.
Yawwa, an yi rijista da Guilds of Hausa Film Artists ko?
Duk ba da wani matsala da wannan.
Da ana da cikakkun takardu.
Ban da Ina da su.
To, zagayo ɓangaren aure saboda lokacin ya riga yi. Kin taɓa yin aure ko za a yi nan gaba?
Na taɓa yi.
Masha Allah. Kuma kina da yara?
Yara na biyu, mace da namiji.
Allah Ubangiji ya musu albarka.
Amin ya Allah.
Amma yanzu in kika zama tauraruwa, kina sa ran kuma ki koma gidan miji?
In koma gidan miji ko kuma na aure?
Eh, a'a, ki ƙara aure nake nufi.
Ina so mana.
Akwai mashinshinin?
Yanzu na ce ma babu, sai ka za ka iya yarda da haka?
Gaskiya ba zan yadda ba. To waye ne?
To shi dai wane ne?
Eh.
A'a, wannan kuma ai A'a, wannan kuma ai na bawa zuciyata.
Saboda ki ƙara jin ƙwarin gwiwa. Ok, abin sirri ne zaki ci.
Ni na san shi, yauwa.
Sunan wani fim.
Yauwa.
Me saƙonki na ƙarshe ga duk duniya da suke kallon ki?
To Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma dan Allah mutane su daina mana mummunan fahimta.
Gaskiya ne.
Mutum yana da ƴa a gida, sannan ya fito ya dinga aibata dan wani.
Ba kyau.
Ni ban ga aibun fim ba, fim ne kawai sana'a ne kamar yadda kowa yake sana'a, fim ma sana'a ne.
Ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa.
Yawwa, yanzu fim yana ɗaya daga cikin abin da nan da nan sako yake zuwa. To dan Allah su daina aibata mu, su daina zagin mu, su dinga yi mana fatan alkhairi. Idan ka san ba za ka faɗi alkhairi ba, kawai kai shiru.
Kai shiru, haka ma manzon Allah ya ce. Ba ka faɗa alheri ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai shiru.
Muna godiya Hasina da ka zo shirin dandalin taurari, muna miki fatan alkhairi.
Ni ma na gode.
Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya Allah.
Duka duka jama'a, a nan zango na farko ya zo ƙarshe. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu shirin dandalin taurari zai dora, inda a zango na biyu za mu tattauna da matashiyar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hawa Sita. Hawa Sita, barka da zuwa. Kin san nakan tuna wata waƙa wai Mama Sita, wannan kuma Hawa Sita ko? Gashi kin shigo shirin dandalin taurari, ya kika ji yau?
Gaskiya dai ina cikin farin ciki sosai marar misaltuwa. Ban taɓa tunanin haka.
Masha Allah, gashi kin zauna akan kujera ta dandalin taurari wanda ba mai zama a kanta sai dai tauraro. Dole in baki hannu. Congratulations.
Ina godiya.
Cikin dakika 30 ki bani takaitaccen tarihin rayuwarki a taƙaice a minti a sakan 30.
Suna na Hauwa Sita, amma an fi sani na da Sitan Direct. To shine dai labari na.
An yi makaranta a ina? An haife ki a ina? Yaya sunan mahaifinki?
Ni yar garin Yobe ce. Sannan kuma na yi makaranta a Jaji. A cikin
Kaduna kenan. Jaji
Ai akwai Jaji a cikin garinmu.
Oh, ban sani ba ai.
Wata anguwa ce.
Akwai Jaji a Yobe ko? Na gane.
Akwai anguwar Jaji. A can na karatu. To sunan mahaifina Muhammad. To shi.
Wasu za su ce kamar yadda ke da ƙarancin shekaru, wasu za su ce ya kamata a ce yanzu wannan yarinya tana makaranta. Kuma na jikin ce kamar baki daga secondary school baki kara ba ko? Kin gama secondary school? Baki kara ba ko? Wataƙila za su ce ya kamata a ce tana makaranta. Amma me ya ja hankalinki kika karkata akala zuwa harkar fina-finai?
Abin da ya ja hankalina na kuma akalata harkan fim, to gaskiya dai farko ba fim din nake so na yi ba.
Me yake so ki?
Akwai wata waƙa ce ta sa ni kirin son wani hakan nan, sai na ji kirin ina son shi, na dai rikice a cikin anguwa gabaki ɗaya, sai a hankali gabaki ɗaya ma da sunan shi ake kirana. To shawara aka bani akan cewa
shi mawaƙin da ya waƙar ko kuma dalilin waƙar kike son wani?
Mawaƙin da ya waƙar, amma dai ta da
Na gane, na gane, na gane. So dalilin waƙar kika ji kina ƙaunar shi, ta dalilin shi kuma kika shigo harkar fina-finai.
Gaskiya ne wannan.
Haka ne? To da kika shigo cikin harkar fina-finai, burinki ki zo ki tabbatar da wannan soyayyar ko kuma burinki ki zo ki tabbatar da sana'ar fim?
Farkon shigowa na burina domin na haɗu da shi na kuma tabbatar mai ina son shi. Amma daga baya sai tunani na ya sauya. Kawai sai akalata ta nuna cewa kawai fim ɗin nake so. Akwai lokacin da ya gani shi da kansa bai san na so shi ba, ya ce yana sona. Amma gaskiya lokacin tunani na ba a nan yake.
Ya riga ya sauya, kin koma kuma sana'ar kike so.
Gaskiya ne.
Akwai ka'idoji musamman wanda ke tun daga farko da kika taso ba fim ɗin ba ne a gaban ki, soyayya ce a gaban ki, sai aka laki ta sauya. Kin bi wannan ka'idojin duk da ake bi na zama jaruma a cikin masana'antar shirya fina-finai?
Gaskiya na bi.
Ba wani bashi da ake binki?
Babu.
Zuwa yanzu kin yi fim ya kai guda nawa?
Gaskiya dai ban yi wasu fina-finai da yawa ba. Waƙoƙi ne dai na yi kaman ƙwaya 20 haka zuwa 25.
Ok, akwai waƙoƙi da matasa 'yan zamani suke siya a wurin mawaƙi ko kuma a basu su zo su yi ƙyale-ƙyale a cikinta a yi shooting ɗin wannan videos ɗin da saurayi da budurwa. Haka yake nufi? Irin wannan waƙoƙin kenan. Irin wannan waƙoƙin kin yi sun kai guda 20 ko sama ko 30 kika ci. Waɗanne ne fitattu a cikinsu wanda watakila yanzu mai kallo zai iya ganewa? Watakila sunan mawaƙin da ya yi na ainihi da kuma sunan waƙar zai taimaka wurin masu kallo su gane, duk da cewa za mu sa wani hoto daga cikin irin bidiyon waƙoƙin.
Gaskiya dai akwai wata waƙa ta wacce tafi kowace hit, ita ce Bana Gajiya.
Ba kya gajiya da rawa?
Sunan waƙa ce haka ta Sani Ahmad. Ita ce Bana Gajiya.
Sai kuma wace kika yi?
Sai wata, akwai wata Riƙe Ni, ita ma ta ɗan yawo. To sai kuma wata wacce ana dan yawan sata arewa, Sassarfa.
Yawanci akwai producers a jihar Kano, akwai producers a jihar Kaduna, akwai producers a Jos. Daga cikin waɗannan masu shirya fina-finai, da suwa kika fi mu'amala domin samun dama ki fito a cikin fina-finan?
Kaman
samun damar a baki dama a saki a cikin fim, a yi casting ɗinki. Daga cikin masu shiryawa na Kano da na Kaduna da na Jos, suwa suka fi baki damar su yi aiki da ki?
Gaskiya dai na farko 'yan Jos ne suka fi bani daman aiki hakan nan. Na ɗan yi waƙoƙi da ɗan yawa Jos. To dai da na ga ba a samun aiki sosai, sai dai wanda nake gefen shi da shi idan ya tashi yin aiki Yawa, to shine kawai na ga kawai gwanda na dawo Kano da zama.
shi kaɗai zai saki. Ok, to zaman ki a Kano, zaman kanki kike ko kuma kina tare da yar uwa ko ɗan uwa, ko kina da wani guardian da yake zaune a wurin shi?
Akwai kawuna.
Ok, a wurin kawunki kike. Kuma kawunan naki shi ma ya yadda da cewar harkar fim ɗin da kike yi ki ci gaba dai da izinin shi kenan?
Da izinin.
Dai wannan abun ina so ne saboda zai ƙara ba da damar da cewar a fahimta cewar duk wanda ka gani yana yin sana'ar, musamman ya mace, akwai izini da aka tabbatar a kansa da yake, ba haka kurin yake yi ba. Shi yasa nake wannan tambayar. A matsayin ki na ya mace kuma kina da yan ƙarancin shekaru, wani ƙalubale kika fuskanta a cikin masana'antar? Akwai ƙalubale na KTY, akwai ƙalubale na da sauran makamantan waɗannan. Wani ƙalubale kika fuskanta a matsayin ki na ya mace?
Gaskiya dai na fuskanci ƙalubale da yawa, amma da na gano matsalar sai na nuna musu
Menene kalubalen? Ba mu guda ɗaya mu ji.
Shine kalubalen shine a rayuwa idan dai har baka san me yake faruwa a masana'antar ba, idan ka shigo idan ka zai kasance a rufe ne. To amma farko Kano na fara zuwa, da na gano cewa yan irin wayanda suke cewa za su saka a fim waye hakan nan yayi yawa, abubuwa dai sun yawa sosai saboda suna gani na yarinya amma ba su san ina da wayo ba.
A'a, kina da wayo.
Shine da na tashi sai na ce bari in je na koyo hankali.
Ai na aka koyi hankalin.
Sai na koma Jos da zama.
Ok, a nan kika koyi hankali.
Kawai dai na koyo rayuwa da su hakan nan, suna zuwa ina ganin su, na koyi rayuwa da su. Lokacin sanda na yadda kowa ya san ni, yawanci yan fim sun san da ni hakan nan, manya-manyan jaruman sun san da ni hakan nan. To sannan na shigo kuma na san na koyi rayuwa da su.
Na gane. Yaya alaƙar ki take da manyan-manyan masu shiryawa ko jarumai maza ko mata waɗanda suke gudanar da wannan al'amari? Kuna da kyakkyawar dangantaka da alaƙa?
Gaskiya dai tsakanina da su shine idan muka haɗu a guri, sita babban yaya ne.
Shekarar ki nawa a masana'antar gaba ki ɗaya?
Na kai shekara 3.5.
Fim guda nawa kika yi?
Fim bai wuce 4 ne ba hakan nan.
Dan ba na sunan fina-finan.
Akwai wani Ƙaddarar Masoya.
Ƙaddarar Masoya.
Akwai wani kuma So Ƙaddara Ne.
So Ƙaddara Ne, duk da ƙaddara ake. To.
Sai wani wanda muka yi na Bono shine na manta, Musaka.
Musaka Ƙaddara.
Musaka.
Ok, Musaka. To a cikin wannan fina-finan da kika yi, wanne fi burge ki, kika ji rawar da kika taka ta yi miki?
Gaskiya dai a ciki ina son Ƙaddarar Masoya sosai saboda an sa ni na yi abubuwa da yawa. Na farko an sa ni na yi masifa, an sa ni na yi kuka, kuma an sa ni irin cikin dai wani hali sosai, sai nake jin kamar rayuwa ta baya.
Abin ya yi, Allah sarki, abin wato yana haska miki wata wahala da kika sha a rayuwa a baya, sai labarin ya kusan daidai da abin da yake cikin fim ɗin kenan, kamar haka yake so kice. To irin wannan abin damuwar da kika taɓa shiga ya taɓa rayuwarki har kika ji cewar duniyar mata miki ciwo?
Ai bara a rasa ba.
Ba za a rasa ba. Wani mataki kika ɗauka na goge wannan abu?
Kawai idan dai har na shiga damuwa shine ina fitowa irin cikin jama'a, sai na ga mutane suna da yawa sosai kuma kowa yana dariya yana farin ciki. Idan na tuna da wannan sai in ce wa'annan fa suna dariya suna farin ciki, amma kuma kowa da damuwa a cikin ransa. Sai in ce to me yasa ni ba zan yi farin ciki ba?
Gaskiya ne, kin ga ya zama wajibi ki aje bakin ciki ki ɗauki farin ciki. Wani kira kike da shi ga al'ummar duniya? Wani albishir zaki musu akan wani project watakila yana nan a gaba zai fito naki, wanda za su sa rai su zuba ido su ga Hauwa Sita wani fim za ta zo da shi?
To yanzu dai ban da wani Eh, ban da shi.
project a ƙasa. To na waƙa kuma fa?
Na waƙa gaskiya ina da shi.
Ok, amma kuma na jikin ce amma kuma.
Amma kuma.
Eh, na yanke ki ne, kin ce amma kuma sai na yanke ki. Muna godiya Hauwa Sita da kika zo shirin Dandalin Taurari, muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya. Sai dai shawara ta ƙarshe da zan baki, yanke da ƙarancin shekaru, fim sana'a ne amma karatu yana gaba da komai. Yana da kyau a fuskanci ilimi. Shi karatu baya hana fim, fim baya hana karatu. Za su iya tafiya saboda a samu ingantaccen rayuwa. Idan da ilimi, acting din masu ya fi fitowa, sai kana acting kuma ba fim ɗin da ba za ki iya ba, ki na Hausa, ki na Turanci, ki na Indiya, har na America.
Gaskiya ne wannan.
Ina miki fata alkhairi, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Na gode sosai.
To jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gadadas, a madadin bakuwa ta Hasina ta farko da bakuwa ta biyu Hauwa Sita da dukkanin ma'aikatan da suka taimaka, nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa Dandalin Nishaɗi. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake tattaunawa da mawaka daga ko'ina a faɗin arewacin Najeriya. A yau ina tare da Abdulrahman Abdulkadir, wanda aka fi sani da Rahman Boy. Rahman Boy, barka da shigowa.
Ya, barka dai.
Kasan da na fara jin sunan ka sai dai tunanin Rahman Jago ne. Kasa akwai Rahman Jago a kudu, a arewa kuma sai gashi mun samu Rahman Boy.
Confirm akwai. Akwai shi. Sai Rahman Boy. Confirm.
Akwai dalili da yasa ko da ka maybe kana kwaikwayon shi ne, ko kuma sunan nashi ne ya burge ka sai ka canza sunan haka?
Eh, da na amfani da Abdul. So da na duba sai na ga Abdul suna da yawa. So da sunana Abdulrahman. To sai na ɗan yi cutting wani, na cire Abdulrahman.
Sai zama Rahman.
To sai zama Rahman Boy.
To ya baka sa Rahman Man ba? Kai ba boy ba ne misali.
To Rahman kuma Man, kaga Man ya zo biyu.
ba zai make sense ba, Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Shi yasa aka bar shi a Rahman Boy ɗin. Gaskiya.
So ya al'amuran waƙa, ya komai da komai?
Eh, al'amuran waƙa gashi nan muna yi, kuma komai yana tafiya daidai, alhamdulillah.
Ka san ko mawaka kowa da irin salon wakan da yake yi. Kai ba mu san wani kala kake yi ba. Blues ne, R&B, hip hop da sauransu?
Gaskiya ni ina yin part part da yawa haka. Ina yin R&B, ina yin Afro pop, in ta kama sometimes ma har rap.
Duka kana yi? Sai kai all in one ne kenan.
Duka ina yi. Duka ana yi.
Amma wanne ka fi ƙarfi? Don ko da kana da bambance-bambancen abubuwa da kake daban na waƙa, maybe akwai inda ka fi ƙarfi a kai.
Gaskiya na fi ƙarfi a Afro.
Afro.
Eh, Afro pop.
Afro pop.
Afro pop.
Ko za ka dan ba mu dan misali na afro pop kaɗan daga cikin waƙoƙinka?
Eh, amma da ke kasan ina yin shi ne da Hausa saboda in kawo sabon abu. Za ga mutane da wasu suna yin afro amma suna yin Turanci.
Suna Turanci.
So ko da su 'yan Lagos ɗin, kaga nan ne idan Afirka gaba ɗaya na music.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So idan ka zo kana yi waƙa irin a ce sun ji kana yin waƙa irin yadda suke yi amma da yarenka, kaga ka kawo wani sabon abu.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da
Shi sa muke amfani da Hausa gurin yi.
Ko za ka dan ba mu dan misali na afro pop da kila masu gida masu kallo ba su sani ake afro pop?
Gaskiya akwai ta waƙa ta My Baby da nake cewa, kunne na zancen ke kaɗai ke fahimta, samin ki ya fi abban gida da mota, ya budurwata mai kyan gani da tsafta, tauraruwar mata wallahi ba kamar ta, an taɓa mini bebe.
Ban ma ka ƙara da ita. Amma ka ce wai a baka ita ya fi a baka gida da mota, da gaskiya ne?
Gaskiya ne. Eh, kasan yanayin waƙa zuwa yake, amma gaskiya dai abin gidan ne, saboda in ba gida ba mota, ita ma guduwa za ta tafi da ni.
Kwarai da gaske. A ga wata wakan ka misali, wannan wakan mai sunanta?
Zo.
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 Ta soyayya ce ita ma?
Ta soyayya ce.
Ok. A wannan video da kake yi yayi Lagos standard misali. Wanda suke maka bidiyon nan misali, daga Lagos ka kawo su ko a nan kai?
A duk mutanen mu ne na nan.
Ƙwarai da gaske.
Abokaina ne haka.
Kasan yawanci mawaka zaka ga akwai wani record label da suke ƙarƙashi misali.
Abokan aiki.
Kai akwai record label da kake ƙarƙashi ko kuwa kawai kana nan free free ne haka?
Eh, ina ƙarƙashin Ashraf Record, wanda mai record ɗin kusan mai gidana ne haka, kuma abokina ne.
Kwarai da gaske.
Haka to ina ƙarƙashin record ɗin shi.
Yanzu wannan waƙan ta kai kamar shekara nawa da kai ta?
Ta kai shekara 1. Ta kai shekara
Gabaki ɗaya harkan waƙa na kai kamar shekara nawa kana yi?
Na kai shekara 9.
9.
Shekara 9.
Kasan kowane mawaƙi idan aka ɗauka wani lokaci yakan fitar da album ko EP makamantansu. A shekara 9 nan ka fitar da albums kamar nawa?
Gaskiya dai ban fitar da album ba ko EP ɗin. Kawai dai ina ne single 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 haka.
Amma baka ganin yana da matuƙar muhimmanci a ce mawaƙi yana dropping albums da EPs da sauransu?
Eh, a yanzu haka ma akwai EP wanda na gama arranging waƙoƙin. So ina ɗan jiran wani lokaci ne, akwai abin da nake ɗan shiryawa tukun sannan sai in sake shi.
Ka san akwai batu da ake kira, akwai abin da ake kira studio rat. Mutumin da irin yake zama a studio kullum kullum. Wasu suna ganin zaman ka a studio a kullum yana ƙara taimaka ma ƙwaƙwalwanka gurin irin developing talent ɗinka na waƙa. Hakan ne ko ba hakan ba ne?
Gaskiya ne, za ka gani kusan ko da yaushe ma ina studio. Sakamakon ni music producer ne. Dan duka waƙoƙi na nake producing ɗinsu, har na wasu ma sukan zo in yi musu. Su kaga ina aiki da mutane da yawa. Akwai wanda in ya zo ma zai zo da waƙarsa a rubuce. Bayan an yi beat ya fara recording, za a zo a gyaggyara masa.
To kaga kai ma kana irin wannan gyaran nan da ake Ƙwarai da gaske.
ina rubuta waƙa duka da sauransu.
Akan samu matsala a studio wani lokacin, kaga an gama haɗa waƙa, an gama shirya files da komai da komai, sai virus ya zo cinye ta ko wani makamanta.
Ni ma ta faru ma da ni.
Ka taɓa fuskantar irin wannan Okay, kamar
Ni ma ta faru da ni. Akwai wata waƙa ina ga lokacin nan ban yi bacci ba. Na bi dare ina yin ta. Na gama beat ɗin, na yi recording, na tashi da safe, washe gari kenan. Na dawo kawai sai file ɗin ya corrupt. Gaba ɗaya vocals ɗin suka gudu.
Suka gudu.
Suka gudu.
Amma a lokacin gasan wasu mawaƙa kafin su yi waƙa sukan ɗan yi recording a waya su ajiye irin voice note haka da sauransu. A lokacin da wannan matsalar ya faru da kai, ka zo ka sake jin, maybe ka taɓa ka dawo baya ka sake jin inda ka rubuta ta ko inda ka yi recording ka sake yin ta, ko kawai daga nan ka haƙura?
Gaskiya dama ni a tracks ina a kaso 100, kaso 90 duk freestyle nake. Kawai zan zo ne wani lokacin ɗan playing chord, sai in ɗan yi waƙa, sai in ɗora waƙar daga baya.
Amma yawanci freestyle akan samu problem a freestyle, ba a samun kafiya inda ake so misali. Yawanci freestyle ya fi ƙarfi a rap. A afropop ɗinka misali, kana freestyle kuma ka samu kafiya inda ya kamata?
Sosai, saboda zan ajiye mic ne ina recording, nakan ɗauki misali kamar awa 1 haka ina yi. Kuma in na gama zan ɗan saka demo a wayata, in je gida in ji, in na ji wani gyara sai in dawo sai in gyara. At least zai ɗauki kamar kwana 3 akan
Ga wata waƙan ka ta biyu, me sunanta wannan waƙan?
Laifina Ne.
Okay. Waye maka producing ɗinta?
Ni na producing ɗinta.
Kai mixing da kanka?
Da mixing da mastering complete komai.
Da gaske, ita ma ta soyayya ce?
Ita ma ta soyayya ce.
Akwai wacce kamawa ko ka yi ta?
Kawai dai na yi ta ne.
Okay. A yawanci idan aka ce a zo batun mixing da mastering, wasu suna ganin kamar it's unprofessional a ce kai waƙa, kai mixing, kai mastering daga kanka, ana so ya zama na ɗan raba.
Kawai dai na yi ta ne.
Ya kake ganin wannan magana?
Eh to ka san idan ka ji mutum ya ce ba zai iya abu ba, maybe kamar ko ya sare ne akan kin kansa. So ni na ganin da mixing ɗin da mastering ɗin da kuma ɗin mutum zai iya. Amma ya danganta ne yadda ka ba abin lokaci da kuma kana bibiyar wayanda suka fika. Duk da haka idan akwai abokai wanda zan iya kiran su, wanda na yi mixing zo ka ji. Sai mu zo a listening party, inda gyara a gyara, a haka duk sai a cire aiki.
Ƙwarai da gaske. A shekara 9 da kai kana waƙa, wasu nasarori ka samu da azin ka yi featuring manya-manyan mawaƙa ko kuwa dai duka dai har yanzu level ɗinka kake ta featuring?
Eh, masha Allah, na samu nasarori wanda a cikin su akwai celebrity ɗin da ban taɓa tunanin zan gan shi ba. Mun zauna da shi, mun yi aiki da shi, na masa producing. Sannan akwai mawaƙan da na yi waƙa da su da yawa haka.
Ƙwarai da gaske.
A cikin su akwai na yi waƙa da Salim Smart, na yi waƙa da Isa Ayagi, na yi waƙa da Ashraf, da kuma dai wanda dai ana nan duk za a da su insha Allah.
Za a haɗu da su wata ƙwarai da gaske. Ok, mun gode da kasancewa da kai a wannan zango. Idan muka dawo za mu je zangon da za ka nuna masu kallo abubuwan da ka zo mana da shi domin mu saurari waƙoƙin da ka zo da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, Raman Boy zai kasance a kan stage domin ya nishaɗantar da mu. Jama'a masu kallo, ga mu a dandalin nishaɗi. Mawaƙinmu ya shirya domin ya nishaɗantar da mu da ku gabaki ɗaya. Raman Boy.
Rahman Boy. Ka shirya ko?
Na shirya, na shirya.
Wace ce ta farko za ka fara mana?
Akwai My Baby.
My Baby.
Eh, My Baby.
My Baby ko Your Baby?
My Baby dai.
To ni ma ka sa My Baby a ciki kawai.
My Baby to our baby.
To yau our baby, in ka shirya, bismillah.
Okay.
Kunne na zancen ki kaɗai ke fahimta, samin ki ya fi a gida da mota. Ya budurwata me kyan gani da tsafta, tauraruwar mata wallahi ba kamar ta. An taɓa mini pepe, ta kira popo, su kare min mutuncinta, bana zama sakko, eh. An taɓa mini pepe, ta kira popo, su kare min mutuncinta, bana zama sakko, eh. I love you my baby, ba mi taɓa mini baby. I love you my baby, ba mi taɓa mini baby. Keke cire mini kunci, sai na ji muryarki nake iya bacci. Na kasa cin abinci, ganin kike sa na koshi. Na riga na nisa cikin ƙaunar ki, babu wanda zan bar shi ya rabe ki. An taɓa mini pepe, ta kira popo, su kare min mutuncinta, bana zama sakko, eh. An taɓa mini pepe, ta kira popo, su kare min mutuncinta, bana zama sakko, eh. I love you my baby, ba mi taɓa mini baby. I love you my baby, ba mi taɓa mini baby.
Rahman Boy on the mix.
Samun ki ya fi a bashi gida da mota, in an taɓa mishi
bebe da kira popo.
Gaskiya waƙar nan ta yi ƙwarai da gaske, ta ji mixing, ta ji kuma, amma na ji kamar touch of amapiano a ciki. To ya baka irin hakan nan da ake nan amapiano? So wace ce waƙa ta biyu?
Waƙa ta biyu akwai Indo.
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 Ita ce My Baby din kenan. Okay.
Kawai dai title ne ya zo a haka.
Kwarai da gaske. To kafin kai mana waƙa ta Indo, masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana da wannan shiri na Gari Ya Waye. Kamar yadda sanarwa yake gudana, ya gudana kuma ga baki ɗaya wannan wata, shirin Gari Ya Waye zai karkata akan mental health. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen mental health da aka riga aka yi da kuma wa'inda za a yi a nan gaba. Duka duka nake cewa ma'assalam, sai mun haɗu a wannan zango na gaba. In ka shirya, bismillah.
Baby, hello. If you no go man, I wanna follow you. You are beautiful, so girl, I swear I love you. Keep it on my key so that I can call you. Ciwon sanki ne ya kama ni, kuma ke kaɗai ce magani. Daure ki soyayya da ni, duk inda za ki je, je da ni. Kina da kyau, baki da makusa, bana saki mun nisa, matso kusa. If I'm the king, you will be my queen. My baby, you will be my queen. Indo, ina saki Indo, Aisha Indo, ina saki Indo. Indo, do, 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 ina saki Indo, do, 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 My love for you is true, and I will never let you cry, girl. Indo, ina saki Indo, Aisha Indo, ina saki Indo, Indo, do, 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 ina saki Indo, do, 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 Aisha Indo. Indo, Indo, ina saki Indo, Aisha Indo, ina saki Indo.
Nice one.